Wata sabuwa. Yanzu-yanzu wani zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin 'yan uwan DPO da kuma ɓangaren malamar Islamiyya. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce aka samu wani mummunan rikici a Maraban Jos wadda take jihar Kaduna, wanda wasu fusatattun matasa suke zargin wata malamar Islamiyya da satar yara, wanda kuma a wannan lokaci aka nuna musu cewar wannan malamar Islamiyya ba fa satar yara take yi ba, amma kuma waɗannan matasa masu tsaurin ido inda suka nuna cewar su kwata-kwata ba su yarda ba sai sun ɗauki mummunan hukunci a kanta, wanda kuma a ƙarshe sanadiyyar haka wannan malamar Islamiyyar suka kama ta suka kashe ta. To sai dai bayan kashe ta kuma rigingimu suka dinga tashi a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda akwai wani faifan bidiyo daga baya wanda ya fita inda aka ga lalle matasa da kuma sauran matan aure a wani ɓangaren su ma sun fito suna zanga-zanga, inda suke cewa lalle ba za su yarda da wannan kisan gilla da aka yi ma wannan baiwar Allah ba, domin dai wannan laifi da ake zarginta da shi lalle bata aikata ba. Idan kuma aka ce yanzu jama'a za su rayu a irin wannan hali, da zaran an ce ana zargin ka ba tare da an yi bincike ba, za a kama ka a kashe ka a ƙona, to lalle aikin ɓarna zai ci gaba da yin yawa. Wanda kuma kwanan nan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ita ma ta fito ta ba da sanarwa na irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, inda ta ce lalle yanzu aƙalla sun yi bincike inda suka gano sama da mutum 555 wanda lalle aka yi musu kisa na ta'addanci kamar yadda aka yi wannan mata ba tare da sun aikata laifi irin haka ba. Wanda kaga daga nan ne zaka iya gane cewa lalle fa ana ɗaukar doka da hannu a ƙasar nan tamu Najeriya. Ko da wani lokaci da dama mutane suna zargin cewa lallai mahukunta wani lokaci idan an kama mai laifi irin haka an miƙa musu ba sa mai hukuncin da ya dace. To yana daga cikin dalilin da ya sa su kuma matasanmu lalle ba sa iya haƙuri, kuma yana daga cikin dalilin da ya sa kenan ko da wani lokaci lalle sukan ɗauki doka da hannu. Amma ko da wani lokaci kamar yadda muke faɗa shine lalle wanda suke a ɓangaren shari'a to lalle ya kamata su zamanto masu adalci. Duk ɓangaren da aka ce lalle an zalunce su, to idan fa sun kawo ƙara a tsaya a yi bincike na gaskiya domin a tabbatar da cewar wanda ake zargi da wannan laifi ya aikata ko bai aikata ba. In an tabbatar da cewar ya aikata, a hukunta shi daidai da abin da doka ta tanaji. In kuma an tabbatar da cewar wannan laifi da ake zargin sa da shi lalle bai aikata ba, to lalle a sake shi ya tafiyarsa. Kuma sannan mutanenmu, ko da wani lokaci idan kun kawo mai laifi wajen jami'an tsaro har suka yi bincike na gaskiya suka gano cewar wannan bawan Allah abin da ake zargin sa bai aikata ba, to lalle ku dinga haƙuri, wannan mai laifi a sallame shi ya tafiyarsa. To amma abin da ke ɓata mana rai shine ko da wani lokaci za ka ga idan jami'an tsaro sun yi bincike sun gano cewar lalle wane fa ba mai laifi bane ba, abin da ya fi kamata kaga shine kai da ka kawo ƙarar nan ka yi haƙuri, sai ka ce a'a, kai fa baka yadda ba, kai kana ganin an zalunce ka. To irin wannan sarran da ke faruwa ko wani lokaci shi ke jawo a ɗauki wancan mummunan mataki. Domin yanzu kaga a zahiri lalle mutum ɗaya ne aka kashe, to amma ni na tabbatar waɗanda aka kama da wannan laifi aƙalla an kama yanzu mutum 100, kuma ni na tabbatar rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba ta gama kama waɗanda ake zargi ba, domin dama wanda ake zargi da kashe wannan matar aure mutane ne wanda sun fi ƙarfin mutum 2000. To kaga ni na tabbatar za a ci gaba da kama jama'a kenan, wanda kuma a ƙarshe wa'innan mutane da za a ci gaba da kamawa zai iya zamantowa wasu daga cikinsu sun aikata wannan laifi da ake zargin su, wasu kuma a'a, zai yi ma ba su ma aikata laifin ba kwata-kwata. To amma kuma kaman 'yan sanda zai biyo ta kansu, domin ko da wani lokaci shi bala'i idan fa ya zo za ka ga da wanda ya jawo shi da wanda bai jawo shi ba kowa tana shafar sa. Yanzu ga misali guda ɗaya, ka duba ka ga abin da yake faruwa a Borno na wannan faɗa da ake da 'yan Boko Haramun. Yanzu kusan shekaru 20 kenan ana fafata rigima tsakanin gwamnati da 'yan Boko Haramun, wanda har yanzu sojojin gwamnati sun kasa kawo ƙarshen 'yan ta'addan Boko Haramun, wanda su ma 'yan ta'addan Boko Haramun sun kasa kawo ƙarshen sojojin gwamnati. Haka ake ta gwabza faɗa, kullum ana kama jama'a ana kashewa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Gashi asalin wanda suka jawo fitinan lalle su Shekau ne tare da shi da malaminsa, wanda dukkaninsu yanzu sun mutu sun koma ga Allah, amma kuma wannan rigima har yanzu tana nan tana ci gaba. To shi yasa ko da lokaci lalle malaman addini suke fitowa suke bayani cewa duk wanda yake tadar da rigima to lalle Allah ya riga ya tsine masa.
To kaga wannan magana shine hakikanin magana ta gaskiya, domin ita rigima, kamar yadda Hausa suke cewa, an san farkonta ba a san ƙarshenta ba. To wannan magana lalle magana ce ta gaskiya, tunda yanzu wannan rigima da matasa suka tayar a Maraban Jos, yanzu Allah kaɗai ya san iya jama'an da za su cutu ta dalilin wannan kashe-kashe da aka yi. Domin ni na tabbatar duk asalin wanda suka tabbatar cewar sun yi wannan aika-aika za su gudu su bar wannan guri, domin dukkaninsu sun tabbatar da cewar akwai hukuma, kuma sun san cewar idan ka zo kai aika-aika irin wannan, ko da ka gudu, to lalle fa su fa jami'an tsaro lalle ba za su taɓa haƙura ba, za su yi bincike iya binciken su. Kuma duk wanda ya zo wucewa a wannan anguwa, to lalle ko da baƙo ne shi, to fa in dai 'yan sanda sun fito wannan kame, lalle sai an kama shi an tafi da shi. Amma yanzu ka kaddara da a ce wannan mata bata riga ta mutu ba, to kaga abin da sauƙi, kaga za a kai ta asibiti kuma za a ɗauki duk wani nauyi na magani. A ƙarshe in ta warke, to kaga wannan al'amura zai zo da sauƙi. To amma babban matsalar shine ta riga ta mutu, kuma duk wanda ya kuskure yanzu a halin da ake ciki, lalle yanzu aka ce an kama shi ana zargi da cewa lalle ya yi wannan aika-aika, to na farko kaga idan an kai shi kotu aka tabbatar, ko dai an yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ɗaurin rai da rai, dole cikin wannan abu biyu sai ya same shi. Duk da dai yanzu ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci za ga masu irin wannan laifin gashi an kama su da laifin dumu-dumu, amma kuma za ga in an yanke hukuncin lalle ba kashe su ake ba, sai dai a bar su gidan yari su ci gaba da zama. Kuma babban abin da ke ɓata mutane rai shine wani lokaci za ga idan an kama mutum da zargin ya aikata laifi irin wannan, za ga ai ta shari'a, wani sai a kwasa shekaru 10 ko shekaru 20 ana shari'a, lallai ba a yanke masa hukunci ba. To su kuma mafi yawanci talakawa suna so yanzu da zaran sun ga an kai ƙara kotu, to sai cikin ƙanƙanin lokaci a tabbatar da cewar lalle an yanke mutum hukunci. To kaga ita kuma ko da lokaci hukuma ita ba cikin gaggawa take yin abu ba, lalle takan bi abu a hankali ne ta tabbatar da cewar lalle ga abin da ya kamata a yi, domin kamar yadda Hausa suke cewa gaggawa aikin shaiɗan ne, wannan magana gaskiya ne. Idan ba ku manta ba, ko a shekarar da ta gabata an samu wani matashi wanda ake kira Umar tare da shi da abokansa, inda suka shiga gidan wata matar aure a jihar Kano. Haka suka kama wannan matar aure suka kashe ta, sannan suka kashe 'ya'yanta guda shida. Wanda shi ma wannan abu a wannan lokaci lalle ya tada hankalin jama'a matuƙa, wanda kuma mutane da dama suka fito suka kira ga gwamnatin Kano cewa lalle wa'innan matasa a ɗauki mummunan mataki a kansu matuƙar an gane su. Wanda kuma a lokacin take gwamnan Kano Abba Gida Gida lalle ya ba 'yan sanda awa 24, duk inda wa'innan masu laifi suke lalle a tabbatar da cewa an zaƙulo su an kamo su. To a wannan lokaci kuma lalle haka 'yan sandan jihar Kano, saboda kowa ya san su dama suna da ƙoƙari wajen aikin su, wanda kuma kafin awa 24 lalle Umar ɗin nan a wannan lokaci sai da aka zaƙulo su aka kamo shi, tunda a wannan lokaci lalle an san masu suna Umar a wannan anguwa suna da yawa. To amma su 'yan sanda a wannan lokaci duk wanda suka san yana da suna Umar, ko da jariri ne, lalle a wannan lokaci 'yan sanda sai da suka kamo shi, wanda kuma a ƙarshe a cikin haka ne har suka gano shin wane ne asalin mai laifi. Wanda kuma tun daga wannan lokaci da aka yi aikin wannan barna zuwa yau, har yanzu Umar da shi da abokansa lalle ba a yanke musu hukunci ba. To kaga wannan jinkiri da ake wajen shari'a to yana daga cikin dalilin da yasa kenan matasa suke ɗaukar doka da hannu, tunda yanzu shi kisa za ga lokaci ɗaya ne za a yi shi, to amma za ga ya za a yanke mutum hukunci, wannan sai an ɗauki dogon lokaci kafin a samu a yanke wannan hukunci. Sannan banda wannan, a jihar Kano akwai wani bawan Allah wanda shi ma aka ce lalle akan rikicin gado, kuna gani mutane suna masallaci suna sallah, haka wannan bawan Allah ya zo da fetur shi ma ya watsa musu gaba ɗaya kulle wannan masallaci, shi ma haka ya ƙona su, wanda shi ma lalle an ɗauki dogon lokaci ana shari'a kafin a yanke masa hukunci. Duk da dai shi ma a wannan lokaci lalle an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda shi ma duk wannan ya faru ne a jihar Kano. Abin da zai baka haushi shine kullum masu laifin nan za ga suna aikata laifin nan, su ma 'yan sanda za ga kullum kamen nan da suke lalle ba su bari ba, suna kama masu laifin nan. To amma mutanen mu da dama sai su dinga zargin cewa wai idan an yi laifin nan 'yan sanda sun kama masu laifi suna sake su ne, wanda kuma abin nan ba haka yake ba. Kuma ba za ka tabbatar da cewa lalle 'yan sanda suna hukunta masu laifin nan ba, a'a, sai ka je ka kai ziyara gidajen yari inda za ka ga lalle masu laifin nan da ake kama ana kai su can ne, kuma suna nan da dama. Duk kuma wanda ka ga lalle jami'an tsaro sun sake shi, to sun hoyi bincike ne a ka'ida suka tabbatar cewa lalle wannan laifin da ake zargin ya aikata lalle ba haka ba ne. To dalilin da yasa kenan za a saki mutum. Kaga ko bai kamata a doka a ce lalle an yi bincike an gano mutum cewa lalle bai aikata laifi ba sannan a kama shi a riƙe shi, shi kanshi wannan zalunci ne, kuma doka ba ta yarda da haka ba. To shi yasa ake saki. To ko da lokaci muna kira ga matasa, lalle irin wannan mummunan abu da suke na ɗaukar doka da hannu haka kawai, mutum bai ji bai gani ba su kama shi su kashe shi, to lalle su bashi. Tunda yanzu kaga 'yan Maraban Jos yanzu wannan Ya ishe su wa'azi, musamman wanda aka kama daga cikin aikata wannan laifi. Idan aka yi su mummunan hukunci, to kaga su wanda ba a kama su ba, 'yan anguwan idan suka ga haka, kaga gobe in haka ta faru ba za su ƙara ɗaukar doka da hannu ba. Daga nan in sun ga irin haka, za su ƙoƙari su gaya ma jami'an tsaro, ko kuma idan jami'an tsaro sun zo sun kama mai laifi, ba za su ƙara zuwa ofis ɗinsu ba su je su yi musu barazana, kuma a ƙarshe har su samu damar ƙwace wannan mai laifin, su zo su ce za su hukunta su da kansu, wanda kuma su sun san lallai hukunci ba yana hannunsu ba ne ba, lallai hukunci yana hannun hukuma.
Wani mai mana baki da Allah, na ji daɗin abin da wannan DPO ya aikata, na ji daɗin abin da DPO nan ya aikata, na fito da matan nan kan titi, ya cire mata hijabi a ƙona ta akan titi. Na ji daɗin abin da ya aikata. Al'umma, ina da buƙatar duk wanda ya ci da wannan bidiyon a tsaya kalli bidiyon na har ƙarshe. Duk wanda ya zage na cikin wannan bidiyon bai kalli bidiyon na har ƙarshe ba, sai na ci uwarsa wallahi. Al'umma, ina da buƙatar ku min sharing din wannan bidiyon dan suna Allah ɗari ba ɗaya, domin saƙo na ya je inda nake so ya je. Dan darajar Allah, al'umma, duk wanda ya cika da wannan bidiyon a yi min sharing din wannan bidiyon domin saƙon ya je inda nake so ya je. Al'umma, ku tura mu wannan saƙon domin ya zagaye duniya gabaki ɗaya. Al'umma, ana ta magana akan wannan DPO ɗin wanda ya fito da wannan matar, wasu ɓata gari suka ƙona ta, ana ta cece kuce, ana ta bawa DPO laifi. Al'umma, mu zo mu kalli abin a nitse, mu zo mu yi magana a nitse, mu zo mu yi magana cikin hankali domin Allah. Kuskuren DPO a nan guda ɗaya ne: fito da matan nan da yi, wanda a lokacin zuciyar mutane tana ta farfasa, wanda mutane ba san gaskiya ba, ba san daidai ba. Kuskurensa a matsayinsa na hukuma, a matsayinsa na shugaba, mene yanda an karɓo ta daga gidan mai unguwa sun kawo ta nan division, mene a matsayinsa na shugaban 'yan sandan wannan gurin, me yasa zai fito da wannan matar? Bayanan nasa a lokacin da mutane suke zargin ta da cewa wai mai satar yara ce ita, wanda zargin su bai zama gaskiya ba. Mutane suna ta jifan division ɗin, suna ta jifan division ɗin, mutane suna barazana da za su kona wannan division ɗin. Shi kuma DPO a lokacin ya rasa wacce hanya ce mafita. Al'umma, kar mu manta, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mutane sun tattaru kamar irin za a tafi irin yaƙin duniyar nan na uku, kamar irin an kama wani ɗan ta'adda ne nan. Mutane sun taru a bakin police station ɗin nan, maza da mata, yara da tsofaffi, duk sun taru a wannan gurin. Kun ga shi ba wannan DPO a wannan time din zai neman mafita ne. A wannan gurin akwai masu laifi da aka kama, a wannan gurin akwai wanda ake kasa kisan su. Idan DPO nan bai fito da wannan, ya rasa da baki ɗaya, ya rasa wannan abu ne ma zai yi, wannan abu ne zai yi, kawai ya ga mafita yaya za a iya fito da wannan matar, ya fito da ita, al'umma su yi mata hukuncin da suke ganin ya dace. Wanda ba ta garin da suka zo suka ƙona matan nan, abin ciwon, yar uwar mu ce musulma, ko me ta aikata misali ba ta cancanci irin wannan hukuncin ba. Amma al'umma, mu daina ba wa DPO laifi. DPO mun bibiye shi, ba shi da wani record na banza. Wallahi ba ni da alaka da shi ta nesa, amma ni kai na je na yi wani bidiyo a fusace inda nake nuna cewa abin da DPO ya lalle akwai kuskure a matsayin cire mata hijabi da yi, kuma ya kawo ta kan titi, al'umma su kuma suka fusata suka kashe ta. Lalle DPO a nan lokacin yayi kuskure. Amma al'umma, mu daina danganta laifin a dukkan DPO. Laifin yana gurin al'ummar garin da suka zo gurɓatattu, suka zo suka kona ta, shine babban kuskuren. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Ƴaƴanta kuma Allah ya ba su haƙurin rashin ta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amma lalle abin da mutanen gari suka yanke doka da kansu, sun aikata babban kuskure, kuma ba ma goyon baya. DPO ya samu shaida a gurin al'umma. DPO mutumin kirki ne, ko makotansa da suke tare da shi wallahi sun ce ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne, kuma yana iya adalci. Al'umma, ya shiga ɗimuwa ne wallahi. DPO nan ya shiga ɗimuwa ne, ba shi da wata mafita, kawai ya miƙo wannan matan ne kawai. Tunaninsa ya bashi, ya rasa ma yaya zai yi. Shi ma a lokacin sai bin ta rayuwarsa yake, shi ma sun jijjin mai rauni. Ya kamata al'umma mu rage yanke hukunci cikin fushi. Wannan baiwa Allah kaddara ta ce a haka, kaddara kuma ta riga ta riga fata, kaddara ce. Allah ya sa haka ne fa alkai. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Shine kawai addu'ar da za mu yi mata, ba mace ce ba.
Muddin ana so a kama waɗanda suka kona wannan mata, ana so a kama waɗanda suka kashe wannan mata, wallahi za a kama su a yau ɗin nan, ba sai gari ya waye ba. Akwai hanyar da za a iya bi a kama su a yau ɗin nan, ba sai gari ya waye ba. Wannan DPO shi ya kama matan na hannu da hannu, ya je mika musu. Aljanu ya mikawa, mutane ya mikawa. Mutanen ba zai iya gane su ba ne? Wallahi zai gane su. Ta yaya ka cancanci zama jami'in tsaro har ka zama DPO, ba za ka iya ganin mutum ka gane shi a kallo ɗaya ba? Ta yaya? Saboda haka samun wannan DPO a hannu yayi bayani, wallahi tallahi za a kama wannan mutane. Inda ya je damka wannan mata ya mika aka kashe ta aka kona ta, wallahi zai iya faɗa, zai ce ga wani. Inda aka samu ko mutum ɗaya ko biyu, to an samu sauran. Kun ga kenan mun samu bakin zara. Wallahi idan ba haka, in dai ana so ne a kama wayannan mutanen, da gaske ne ake so a yi adalcin, to wallahi ga hanyar da za kuma za a kama wannan DPO. Ba abun bari ba ne, abun zargi ne. Shine mutum na zargi na farko. Wannan da DPO shine abun zargi na farko da za a fara cafkewa domin ya kai mu ga nasara wajen kama duk wanda ya ɗauki doka da hannunsa. Kuma kowannen su ya kamata a ci an daure su. In ba ku manta ba, akwai kesin da aka taba yi na Deborah. Matasan da suka kashe Deborah, ya aka kama su? Irin wannan ne, irin wannan ne. Kuma har yanzu suna na daure, an sake su ba sake su ba.
Deborah dai wacce ta yi batanci ga manzon Allah, har yanzu matasan suna na daure. To ita wannan malama ce, ita wannan malama ce, kuma ɗaliba ce, kuma ba ta da laifin zaune balle na tsaye, kuma musulmai ne yan wata suka yi mata wannan kisan. Dan me za a ƙyale? Gwamnatin jihar Kaduna, in dai da gaske ke yi, in da gaske adalci ke nema, to mun baki hanya mai sauƙi da zaki kamo waɗanda suka kashe wannan baiwar Allah.
Jama'a, kun ji zazzafan martani da Jabir Ƙaura ya mayar da kuma Ɗan Habu, wanda kuma a Ɗan Habu shi a yadda ya nuna lalle yana goyon bayan wannan DPO 'yan sanda ne wanda ake zargi da wannan aika-aika. Shi kuma Jabir Ƙaura yana tunanin cewar a hukunta wannan DPO lalle shi ne fi. To tunda dai wannan abu ya faru haka, jama'a da dama kowa yakan fito ya faɗi ra'ayinsa. Shi dai ɓanna lalle an riga an yi ta, sai dai yanzu tabbatar da shin wani mataki ne ya kamata a ɗauka na gaba wanda ba za a iya ƙara samun wannan kuskuren ba, tunda irin wannan kurakurai a ƙasar nan tamu Najeriya lalle an daɗe ana samun su. Kuma kamar yadda muka faɗa, lalle shine babban matsalar da ake samu, son zuciya da yake shiga cikin harkar shari'a, wanda akan samu wasu gurɓatattu daga ciki sukan yi amfani da kuɗi ko kuma sanayya su zalunci wanda bai ji bai gani ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan kake ganin matasa da zarar abu ya faru irin haka sukan ɗauki doka a hannu. Amma yau idan ka tabbatar da cewar in ka kama mai laifi ka kai shi hannun 'yan sanda ko kuma kotu ko kuma wata hukuma mafi kusa, lallai za a yi hukunci na adalci. To kaga babu yadda za a yi mutane su ɗauki doka da hannu. To dole mahukunta ya kamata a wannan ɓangaren a tsaya a yi gyara wa yadda ya kamata. Duk da dai bakin gwargwado su ma kansu wanda ake zargi gurɓatattu daga cikinsu, za ga idan sun yi zalunci wani lokaci akwai hanyoyi da ake bi su ma na doka ana shigar da su ƙara, wanda kuma za a ga idan an samu mutum da irin wannan laifin lallai akan kore shi daga aiki, shi ma akan hukunta shi daidai abin da ya aikata. Tunda ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, mun sha ji cewar wani lokaci an kori 'yan sanda ko kuma an kori alƙalai wanda suke gurɓatattu daga cikinsu, wanda daga baya suka wani abu na zalunci a ɓangaren da ya shafi shari'a, wanda za ka ga lalle an kore su. To ko da lokaci dai, kamar yadda ake cewa, duk abin da haƙuri bai baka ba, to rashin haƙuri ba zai baka shi ba. Wannan magana lalle shine haƙiƙanin magana ta gaskiya, domin kun san kisan kai abu ne mai matuƙar wahala wanda in an yi shi lalle ba zai taɓa gyaruwa ba, sai dai na baya shi ya gyara ya kiyaye kuskuren aikata irin haka. Tunda yanzu wannan mata, ka kaddara da a ce yau da rayuwarta, duk irin cin mutuncin da aka yi mata lalle abu ne mai sauƙi za a iya gyara shi. To amma an yi babban kuskure, an riga an kashe, kaga babu yadda za a yi rayuwarta ta dawo. Sannan su ma duk wanda aka ce an kama da zargi akan kisan wannan mata, ko sun kai mutum ɗari nawa ne, inda aka je kotu da shaidu da komai aka tabbatar da cewar lalle abin da ake zargin su ya tabbata, to shikenan dukkaninsu za a kashe su. Domin dama ita haka doka take, idan jama'a suka haɗa kansu, in sun kai su 1000 suka kashe mutum ɗaya, to lalle fa in an je wajen mahukunta aka same su da laifi, dukkan su za a kama su a kashe su. Kuma ana yin haka ne domin sauran al'umma su ci gaba da rayuwa. Domin yanzu idan aka ce a'a, mutanen nan kila mutum 100 da aka kama dukkanin su ka kaddara sun yi wannan laifi, to ai bai kamata a kashe su ba, tunda mutum ɗaya ne ake zargi sun kashe, in aka yi haka an yi ɓanna. To idan aka irin wannan tunanin, to jama'a za su dinga yin ƙungiya ne, duk wanda kaga baka so sai ku ƙungiya, ka je kai da wasu mutane ku kama su ku kashe shi. To haka za a ci gaba da yi. To amma idan kuka tabbatar cewa yanzu ko ku 1000 ne kuka ƙungiya kuka kashe mutum ɗaya, to kuma ku dubun nan za a kama ku a kashe ku. To za a ga ku dubun nan kun haƙura ku je ku kashe wancan guda ɗaya ba. Kuma haka ko da lokaci duk abin da kaji an ce lalle shari'a ta yi, to za a ga akwai wata hikima na dalilin da yasa aka yi wannan abu. Kuma ko da lokaci ana yin irin wannan abubuwa ne domin rayuwar kowa ta tsira. Yau ƙasar nan tamu Najeriya, kana gani duk irin kamun da ake da irin hukuncin da ake, kana ganin masu aikin barna ba su bari ba. Tunda wannan zargi na satar yara da kaga ana yi a Maraban Jos, lalle kusan ko ina ne idan ka shiga ana samun wannan matsala, inda za ka ga wayannan barayi wani lokaci za su je makarantar yara ne su sace su, wani lokaci ka tura yaron ka makaranta za su tare shi a hanya su sace shi, wani lokaci ya dawo makaranta su sace shi, wani lokaci yara sun fita waje suna wasa su sace shi, kai wani lokaci ma cikin gidanka irin wannan ɓarayin yaran sukan shigo su sata. Duk hafa haka tana faruwa. To kaga ya kamata ko da lokaci lalle a dinga kafa kafa, tunda wani lokaci za ga ɓarayin yaran nan hatta cikin asibiti sukan je su saci yara su tafi da su. To shi yasa kake gani duk wanda aka ce an kama da irin wannan laifin, kake gani matasa sukan fito a fusace kuma sukan masa mummunan hukunci ba tare da sun tsaya sun yi bincike ba. Wanda ka kaddara wannan mata ba wacce aka kar su kuna ta ba, idan da a ce sun riga sun tabbatar da cewa dama ta riga ta aikata laifin, an kama dumu dumu, to kaga inda sun wanda suka kunata sai a ce kaga laifin su kaɗan ne. Duk da ita hukuma duk irin laifin da ka aikata ba za ta taɓa yadda lalle a kama ka ƙona ka ba ko kuma a yi maka duka. Duk in an yi wannan, lalle sai an tuhume ka da babban laifi kuma sai an hukunta ka. Tunda su kansu jami'an tsaro babu inda doka ta ba su dama cewa lalle su kama wani su dake shi dan ana zargin yayi laifi. A'a, su ma babban abin da aka ba su dama shine kawai su yi bincike. In sun same shi da laifin da ake zargin sa, su yi miƙa shi kotu. In kuma su yi bincike suka gano cewa ma bai da laifi, take yanke su tafiya, su sake shi kawai tafiyarsa. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da
To masu cewa kuɗi aka ba wa ɗan Bello domin ya fito da wannan badakalar ta Abdulaziz Yari. Na rantsi da girman Allah, ko biyan ɗan Bello akai domin ya fito da wannan badakalar, na rantsi da Allah an taimaki al'umma. Domin wannan badakala ce wacce ya fito da ita da evidence. Ba wata hanya da za ku fito ku karyata wannan abin. Duk wannan masu ihu, masu ƙoƙarin kare Abdulaziz Yari, ku daina kare shi da molanka. Ba maganar molanka ake ba. Ku kare shi da proof da evidence na cewar ku karyata ɗan Bello akan abin da ya fito ya faɗa. Amma sai ihu kuke, kuɗi aka bashi, kuɗi aka bashi. Na rantse da Allah, na rantse muku ko wannan badakalar da ɗan Bello ya fito da ita, wanda ya fito da ita da evidence, wanda ya tabbatar wa da al'umma ga hujjarsa ta fito, ga hujjarsa da yake tabbatarwa wannan abu da ya fito da shi gaskiya ne, wallahi ko biyan sa aka yi, wallahi ba a yi laifi ba. Yanzu mu in muna da kuɗi, kamata yayi a ce mu haɗa wa ɗan Bello, mu ƙara mai, in ma biyan sa aka yi, mu ƙara biyan sa, domin wannan abun da yayi abu ne yayi wanda zai wayar da kan al'umma, wanda al'umma za su fahimci ina ƙasar ta dosa. Yanzu ana irin wannan badakalar, irin wannan manyan kuɗin. Yanzu Abdulaziz Yari, wasu na ihun cewa mai kuɗi ne. Eh, mun yadda mai kuɗi ne, amma Zamfara na ɗaya daga cikin garin da ake fama da talauci a Najeriya, arewacin Najeriya. Mai kuɗin nashi ya amfana wa al'ummar Zamfara? Ina magana kuɗin? Ina kuɗin? Me yake yi? Wa ya taimakawa a Zamfara? Magana ta gaskiya, ya kamata mu daina fitowa muna kare mutane da molanka. 'Yan siyasa mun san cewar suna da wani abu bad, mu fito kuma muna kare su. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu ringa yin abu na gaskiya. Kuma yaran Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuke ta ihun cewar wai nawa miliyan 100 take a wajen Dauda Kahutu Rarara, nawa miliyan 100 take, nawa miliyan 100 take. Na rantse da girman Allah, Rarara da bai fi ƙarfin ya karɓi naira miliyan 100 yayi waƙa ba. Bai fi ƙarfin karɓar naira miliyan 100 bai duk wani abu da aka sashi. Na rantse da Allah bai fi ƙarfi ba, kun ji, na rantse. Wallahi ko ni yanzu na ɗau naira miliyan 100 na ba Rarara, na ce ga abin da nake so ya mun, ko waƙa ko ya fito da wata propaganda ko ya, wallahi zai yi. Miliyan 100 tana da yawa, duk da cewa Rarara yana da kuɗi, amma wallahi ba zai fi ƙarfin ta ba. Wallahi tallahi, kowa ya ɗau miliyan 100 ya ba Rarara sai ya yi abin da yake so. Kar ku rena mutane wayo. Kai kuma Alhikima, na ga ka fito kana ƙoƙarin kare kanka, ka ce wannan ba sunan kamfanin ka ba ne. Wannan simple case ne, a nan media ma za mu iya kawo ƙarshen kai zargin da ake ma, saboda zargin tura kuɗi a account ɗinka, saboda akwai al'umma da yawa wanda sun sai magani a kamfanin ka kuma sun tura ma kuɗi. Iya su kawai a ce da Allah da lokacin da za ku tura Alhikima kuɗi a transaction wani suna kuka gani, wallahi iya su kawai za su iya kawo ƙarshen wannan zargin da ake ma. Da haka ba ku da wata hanya da za ku zo kawai kuna ƙoƙarin kare mutum da molanka, kuna ƙoƙarin zuwa ku ƙaryata mutum ba tare da hujja ba, shi kuma alhalin lokacin da zai kawo abin ya kawo hujja. Da haka ku daina duk abin da kuka san al'umma ba sa so, al'umma suna Allah wadai, ya kamata ku yi watsi da shi. Hakika kuna aikata kuskure, kowa mai kuskure ne, amma kar ka sake ka ringa aikata kuskuren da al'umma za su ringa kuka. Ka aikata kuskure a karan kanka da kanka ya fi ka je ka aikata wa al'umma kuskure. Allah Ubangiji ya samu dace.
A ƙarshe dai kun ga bidiyon da muka sa muku, inda wani matashi ya fito ya yi martani ga masu cewa lalle Ɗan Bello an ba shi kuɗi ne domin ya tona asiri, wanda kuma Ɗan Bello kowa ya san cewar aikinsa ne haka, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Manyan ƙasar nan duk wanda suka yi badakala suka ci kuɗin talakawa, Ɗan Bello lalle bakin gwargwado yakan fito tona musu asiri. Sai dai shi kanshi Ɗan Bello akan irin wannan tonon asiri da yake manyan ƙasar nan, to lalle rayuwarsa tana cikin hatsari, domin a kwanakin baya kaɗan ya rage a kama shi, wanda ya dawo daga ƙasashen waje, jami'an DSS suka dira filin jirgi, wanda a wannan lokaci suka so su tafi da shi. To amma da yake kafin ya shigo ƙasar dama ya kira abokin shi Abba Hikima Fagge da kuma Hamza Nuhu Ɗantani a wannan lokaci, inda suka zo suka ba shi kariya, wanda an ɗauki dogon lokaci DSS suna son su tafi da shi, amma waɗannan lauyoyi sun hana, tunda sun ce lalle sai DSS sun ba su wani hujja ko dalili na zargin da suke ma Ɗan Bello, kuma laifin me ya aikata kafin su tafi da shi. To amma a ƙarshe ba su da wani hujja ko dalili, domin duk abin da Ɗan Bello zai yi ba yana yin sa da ka ne ba, sai ya tabbatar yana da hujja kuma yana da dalili mai ƙarfi zai sa ya wannan abin da ya zo yake faɗa akan shugabannin ƙasar nan. To amma mafi yawanci za ga ƙasar nan tamu Najeriya, ga abu an tabbatar da cewa wannan abun da ake yi ba abu ne daidai ba, sannan kuma duk wanda yake fitowa ya kira kira akan a gyara wannan matsalar, to a ƙarshe kuma sai ga ya zama mai laifi a idan manyan nan, wanda a dalilin haka sai ga an kama mutum an kai shi an tsare shi, wanda bai ji bai gani ba. Gashi kuma an tabbatar fa abin da yake faɗa ba shari yake faɗa ba, gaskiya ne, domin Ɗan Bello lalle an tabbatar duk irin abubuwan da yake faɗa sai ya zo da takardar shaida, ya nuna cewa ga inda ya samu wannan labarin, ga kuma yadda aka yi, wanda kuma kai kanka idan ka je kai bincike akan abin da Ɗan Bello ya faɗan, zaka tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ne. To amma duk da haka bai tsira ba ga sharrin mutanen ƙasar nan, sai kaga ana ƙoƙarin a kama shi ko a fito ana zagin shi, ana cin mutunci sa haka kawai, shi ma bai ji bai gani ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.